Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau zan nuna mana wani application ne wanda ake mining a ciki, wanda shi ma shigen Pi Network ne yake. So shi ma mutane da dama dai suna mining a cikin wannan application ne, sannan ana sa ran shi ma za a yi launching ɗinsa kamar yadda ake tsaran za a yi launching na Pi Network. Hasali ma su sun fi Pi Network ba da wannan coins ɗin a take a take. Saboda haka yana da kyau kowa ya fara mining ɗin, tunda dai mining ɗin nan fa ba wani wahala ne da shi ba, sannan kuma ba wani kuɗi za ka biya ba. Kawai dai za ka yi register ne ka dinga shiga duk bayan awa 24 ka danna start. Haka ne kawai za ka dinga yi kawai. Idan aka zo aka yi launching ɗin shi, kaga za ka siyar ka samu kuɗi, ka zamana cikin waɗanda suka ci arzikin Bee Network. Sai dai nan gaba a zo ana lissafi da kai, ana da wane da wane su suka samu arziki a ƙarƙashin wannan application mai suna Bee Network. Kamar dai yadda aka yi launching ɗin Bitcoin a shekarun baya da suka wuce, duk da dai wancan lokacin mutane ba da yawa bane sosai suka yi mining na Bitcoin, so amma dai da wasa da wasa wasa haka abun ya fara har ya zo ya tabbata. Saboda haka yana da kyau duk wanda bai fara mining na Bee Network ba ya yi ƙoƙari ya fara mining na Bee Network. Saboda haka ne muka ga ya kamata mu kawo wannan bidiyon mu nuna wa mutane yadda za su yi rijista da kuma yadda za su yi mining na wannan Bee Network ɗin. Amma kafin mu wuce kai tsaye, ina tunatarwa in baka danna subscribe baka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ka danna wa bidiyon nan liking da share domin samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na bidiyon, sai ku shiga ku je ku yi downloading na application ɗin, ku yi register kamar yadda za mu yi a halin yanzu. Bayan ka sauke application ɗin, wannan shine application ɗin, gashi nan Bee Network, kai sai ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗewa yanzu bari ya buɗe mu nuna muku yadda za ku yi register. Ok, kana shigowa cikin application ɗin kai sai za ka danna nan guri inda aka yi ɗan alaman waya ɗin nan. Bayan ka danna shi zai baka dama ka zaɓi ka yi rijista da number ko kuma ka yi da email. Za ka zaɓi wanda ya fi maka sauƙi sai ka yi rijista da shi. So kai tsaye yanzu ina ga bari za mu yi rijista da email. Bari mu saka email ɗinmu a nan. Ok, bayan ka saka Gmail ɗinka a daidai nan gurin, kai tsaye za ka danna inda aka rubuta get code ɗin nan. Daga can sama za ka kalli cewar an turo min da code ɗina a cikin Gmail ɗina. Kai tsaye zan je na buɗe domin na je na ɗauko wannan code ɗin da suka tura min. Ok, bari na je na ɗauko code ɗin. Ok, bayan ka shigo cikin Gmail ɗinka za ka ga cewar gashi nan wannan shine code ɗin. Kai sai ka danna a kansu kamar haka. Kana dannawa sai ka kofe su. Bayan ka kofe su, so sai ka dawo nan ka zo ka yi pasting na code ɗin a daidai nan. Kai sai daga nan ƙasa za ka rubuta complete, sai ka danna akan complete. Ok, kana danna akan complete, daga can sama zai nuna maka inda za ka saka please enter your nickname ne, za kuma ka saka password ɗinka a ƙasa. So kai tsaye yanzu bari na je na saka wannan sunan nawa. Ok, bayan ka sa suna sai kuma ka zo nan ka saka password. Ok, daga nan ƙasa nan ne inda za ka saka invitation code ɗinka, ma'ana wanda ya gayyace ka. Kai tsaye za mu ajiye wannan invitation code ɗin a description na bidiyon, sai ka copy wannan invitation code ɗin ka saka a nan domin ka wuce. Ok, bayan ka saka wannan invitation code ɗin, kai sai ka danna inda aka rubuta complete. Ok, bayan ka danna complete zai kawo ka cikin wannan fiskan. Ok, kamar yadda kuke gani ka gama yin registration na wannan fiskan. Daga nan za ka kalli ɗan alaman ƙudan zuma, kai sai ka danna a kai. Kana dannawa zai fara mining. Ok, daga nan za ku kalli cewar gashi nan ya fara mining yana ƙirge. So wannan cycle ɗin zai zagaya ne sai ya zo nan a cikin 24 hours. Duk bayan 24 hours za ka shigo ka danna wannan gurin.
Yawa, daga nan ƙasa nan ne za ku kalli hoton wanda ya gayyace ku idan ya saka hoto kenan, in ya edit na profile ɗinsa. In kuma bai saka ba, so za ku kalli ɗan alaman tambari ne kawai. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.